Harkokin Shari'a ta Jihar Kano JSC ta tilastawa wani alkali mai suna Aliyu Yahaya Muhammad na Kotun Shari'a ta Bebeji yin ritaya bayan bincike ya same shi da laifin karɓar cin hanci na Naira 250,000 a wata shari'a. A cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar babbar wato Baba Jibo Ibrahim ya fitar, ya ce hukumar ta ce an kuma umarci alkalin da ya mayar da kuɗin da ya karɓa bayan kammala bincike da aka gudanar. Hukumar ta kuma dakatar da magatakardar kotun Ibrahim Ahmad Ibrahim na tsawon watanni 4 ba tare da albashi ba saboda samunsa da hannu a kan lamarin. Haka kuma ta tilastawa wani jami'in kotu ritaya kan amfani da takardun bogi. Baya ga haka, an ladabtar da wani alkali saboda sakaci a kan aikinsa. Hukumar ta ce matakan da ta ɗauka sun nuna ƙudurinta na yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkokin shari'a. To a dai harkokin na shari'a, babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin ƙwace ƙarin kadarori biyar da ke alakantawa da tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman, wanda aka yankewa hukuncin ɗaurin shekaru da 75 kan laifukan cin hanci da rashawa. Kotun ta ba da umarnin ƙwace Walijam Apartment da ke Wuse 2 a Abuja har abada zuwa mallakin gwamnatin tarayya bayan da tabbatar cewa an wato an sayi gidajen da kuɗin haram. Haka kuma kotun ta bayar da umarnin ƙwacewa ta wucin gadi kan wasu kadarori guda huɗu da aka alakanta wa tsohon ministan. Kotun ta kuma baiwa duk waɗanda ke da'awar mallakar kadarori damar gabatar da hujjoji a gaban kotu kafin yanke hukuncin ƙarshe. To nan kuma a harkokin siyasa, Hajiya Naja'atu Bala Muhammad ta sanar da sauke shugabannin jam'iyyar ADC na ƙasa reshen jihar Kano tare da naɗa Alhaji Umar Bala Umar a matsayin sabon shugaban riko na jam'iyyar. Ta bayyana haka ne a yayin taron manema labarai da aka gudanar a Kano, inda ta ce matakin na da nufin farfado da jam'iyyar tare da tabbatar da ingancin shugabanci. Naja'atu ta kuma zargi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a jihar Kano da mayar da hankali wajen tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu maimakon jam'iyyar ADC da yake ciki. Da yake jawabi bayan naɗinsa, Alhaji Umar Bala Umar ya yi alkawarin haɗa kai ga dukkanin mambobi da magoya baya na jam'iyyar tare da shirya ta yadda ya kamata domin zaɓuɓɓukan da suke tafe. To nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu ya sake jaddada aniyarsa ta gwamnatinsa na magance matsalar tsaro da rashin wato da matsalar tattalin arziki, amfani da sababbin dabaru da ƙarfafa tattara bayanai na sirri. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin da yake rufe wani taron sojoji na Najeriya ta shekarar 2026 kuma taron rundunar sojojin na ƙasa na Afirka da aka gudanar a Fatakwal, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima ya wakilce shi. Ya ce gwamnatinsa na ci gaba da zuba jari wajen samar da kayan aikin soja na zamani da horar da jama'a, wato da horar da jami'an sojoji domin ƙara inganta ayyukan tsaro. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa haɗa fasahar zamani da inganta tsarin tattara bayanai na sirri zai taimaka wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma tabbatar da zaman lafiya a Najeriya.
To anan kuma gwamnatin tarayya ta buƙaci 'yan jaridu da masu ruwa da tsaki da kafafen sada zumunta na zamani da su guji yin wato yada bayanan 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane don damar samun tallata ayyukansu. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana hakan yayin taron farko na Arewa Media Summit da aka gudanar a Kano. Ya ce kafafen yada labarai na taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya, haɓaka haɗin kai ƙasa da kuma yaƙi da yaɗuwar labaran ƙarya. Masu shirya taron sun kuma buƙaci masu tasiri a kafa wato al'ummar da ke amfani da kafafen sada zumunta na zamani da su riƙa tantance sahihan bayanai kafin wallafa dukkanin bayanan da ya zo a cikin wayoyinsu na salula. Duka-duka iyakacin labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Kano Live 24, Khalid Yusuf Idris nake cewa mu yi lafiya. Jama'a bisalam.